Da saduwa cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafin MacArthur Foundation.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, ina.
Wa alaikas salam, Magaji.
Ba kya rabuwa da jin rediyo tun da rediyon nan na lake lalace ma na ga an gyaro miki.
Ai wato Magaji, da rediyon nan ta lalace yadda ka san mara lafiya haka na ji, shi yasa na matsa lallai a gyara min a kamun a bata, ina jin me duniya take ciki.
Ai yayi kyau inna. Ai jin rediyo yana da muhimmanci, hanya ce ta ƙarin ilimi da kuma sanin abin da duniya take ciki.
A'a, ai ni na san haka domin ina mutukar amfana da ita, shi yasa bana rabo da ji. Magaji.
Na'am inna.
Na ga kaman tun da ka shigo akwai alamun damuwa a tattare da kai, me yake faruwa ne? Gaya mun.
To, ikon Allah. Yanzu ina har kin gane ina ɗauke da wata damuwa?
Haba Magaji, tsakanin ɗa da mahaifi fa sai Allah. Ni na haifi abina fa, kuma a ce sai an kasa sanin me kake ciki? Yanzu dai gaya mun menene a ranka?
Allah sarki uwa, uwa ba ta da gami da kowa. Allah dai ya ba mu ikon abin da za mu kyautata muku.
Amin, amin. Gaya mun menene yake damun ka, Magaji?
Wallahi ina wani tashin hankali na gani a cikin wayar Baffa Wakili. Abin ya ta min da hankali sosai matuƙa. Don wallahi har hana da bacci yake yi. Kuma ban gaya wa kowa ba, shi ne na ce zan zo wurinki na faɗa maki ko da abin da za ki faɗa mani.
Magaji.
Na'am inna.
Me ka gani a wayar Wakili?
Saƙo aka turo masa a cikin wayarsa. Kin san bai iya karatu ba. Bai kuma san wanda ya turo masa ba. Sai ya ce na duba masa. Wallahi ina buɗe saƙon. Kawai sai na ga rubuta ana jiransa wai ya kawo kuɗin gwaman jaki da mata mazan zakara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wakilin?
I inna.
Me Wakili yake so ya zama ne? Me Wakili yake nema a duniya?
Wallahi inna, tun da na ga wannan saƙon wallahi hatta ma bacci wallahi na gagara yi. Saboda ina takaicin a ce wannan ƙanin mahaifina ne kuma a matsayin mahaifina wa shi ne yake cikin wannan bata.
To addu'a za ka taya shi da yi. Allah ya fitar da shi daga cikin wannan bata da ya saka kanshi a ciki. Sannan ka bi shi da nasiha da laluma. Kar ka ce za ka tsananta. In kuma ka ce za ka tsananta, ka san ba za ku kwashe da daɗi ba, ka san halinsa.
Haka ne.
Sannan kuma ka ga inda kai zancen nan anan? Kar ka ɗara da shi daga nan, ka bar shi anan. Kar ka kuskura wani ya ji me ake ciki, ka ji ko?
To To shikenan inna.
Kame bakinka. Yawwa.
Zan ƙara akan wadda muke yin addu'a kam.
Yawwa.
Kuma wannan na gode da wannan shawara da kike bani. Kuma wallahi ina alfahari da ke inna.
Magaji baka da dama. Allah ya rufa asiri.
Allah ya sa in fara sana'ar nan da hannun dama. Yaran nan yana zuwa kawai sai dai ya ɗauka ya tafi sai kwanuka. Allahumma amin.
To Fatsuma, yau ne ranar farko na abincin nan, gashi an jejjera shi kamar gaske, ni kuma har yanzu ban ga ɗan tallan nan ya shigo ba. Kar ya ja miki asara daga fara abu.
A Wakili, kar ka sara mana baki. Daman mun yi da shi idan ya dawo daga makaranta allo zai zo ya ɗauka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Dan hala, yanzu nake zancen ka fa. Ka gane? Kaga za a fara abin nan, Allah ya sa a fara shi ba matsala, amma ka daure ka riƙa zuwa da wuri.
Daman na tsaya ne na hadda tukunna, sai na wanke allona sai na taho.
To da Allah idan ka ɗau abincin nan ka kula da ka je ka siyar, kar ka tsaya bal, ka dawo da wuri don ka samu damar tafiya makaranta da wuri.
To.
Na zuba maka abincinka ne ko sai ka dawo zaka ci?
Sai na dawo zan ci.
To ni Fatsuma zan fita.
Haba Wakili, zaka fita baka ci abinci ba?
Yawa, wanda na cin ma har yanzu bai kara bai daina aiki ba, har yanzu a ƙoshe nake.
Haba Wakili, ka gan shi nan fa tun kana ban ɗaki na zuba maka, ka daure ka ci ka sa mana albarka ko mun fara sana'ar nan da hannun dama.
In dai ni ne Fatsuma.
Eh.
Allah ya bada sa'a, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a samu abin da ake nema, amma a ajiye min na dawo sai in ƙara.
Shi kenan, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a, Allah ya tsare.
Amin.
Yauwa, kai kuma Kabiru, gashi ka karɓo min yaji a gidan su Asma'u.
To.
Bari in kai muku abincin ɗaki kun dawo in su bismillah.
To bari ne sauri.
Hanne, kina lafiya?
Lafiya kalau, Jamila.
Ke ma kasuwar zaki ne?
A'a, ni ba kasuwa zani ba, gidan Inna Mariya aka aike ni. Jamila, ke kasuwar zaki ne?
Kin ga matsa matsa, kada mai babur ɗin nan ya bige ki ya jawo Iro asara.
Kamar ka kin sani, kin san babu wanda ya isa ya taɓa ni a garin nan muddin Iro idan yana nan.
Haka ne, kin ga bari ne sauri. Inna ce ta aike ni na siyo hatsin kunu, idan ta ji shiru za ta ta faɗa ban dawo ba. Gara ke Iro ya tsaya miki.
Faɗi kanki tsaye, tabbas ko ya tsaya mu.
To shikenan, sai mun haɗu ko?
To shikenan, ki gaida gida.
Ha! Ikon Allah. Iro kenan ɗan halak ka ƙi ambato. Yanzu nan muka rabu da budurwar taka.
Anya kuwa ita ke gani Jamila? Dan ni san bata gaya abin za ta kasuwa ba. To me kai ta hanyar kasuwa ma?
Allah masoya, bata gaya maka inda za ta ba ne?
Na gaya mata duk inda za ta ta riƙa sanar da ni, sai dai ko in gidan yan uwanta aka aike ta. Don haka babu tantama na san aikenta akai. Dan ban san da fitar ba. To ya ke ganta? Tana lafiya ko?
Wannan wani irin rashin adalci ne. Ni da muka gamu baka tambaye lafiya ta ba sai wacce bata kusa?
Ko kaɗan ba haka ba ne. To me ne rashin adalci a nan? Ke da na ganki a hanyar kasuwa, ai lafiya ta ƙare. Sai a bar ni in tambayi lafiyar masoyiyata kuma.
Iro, barka da rana.
Kaga ga Salihu can yana ɗaga maka hannu yana ta gaishe ka, duk ka bi ka ruɗe kana tambayar lafiyar Hanne.
Wazalu, barkan ka dai. Kin ga ina ɗaga masa hannu ya juyo bai gani ba.
Ba dole ya tafi ba, ba mamaki ya daɗe yana yi ma magana baka ji ba. Ai ko yanzu ma ba ni na ma magana ba.
To dan Allah ya kika ganta?
Lafiyar ta ƙalau wallahi. Za ta je gidan 'yan uwansu ne. Innan su Mariya za ta je ta gaishe su ne. Kai. Gaskiya kam. To ai sai ka bar ni in tafi yanzu ko? To, lalle kan na yadda ku masoya ne. Allah Ubangiji ya nuna mana wannan ranan. Allah Ubangiji ya kai mu lokacin bikin ku mu gwangwaje.
Amin Jamila. To ga wannan ₦100 ce ladan addu'ar nan taki mai daɗin ji.
Lalle kam na gode.
Kai jama'a, kaga awakan ga ko sun zo duk sun ɓata man gida, sun ɓaran man da kwanoni. Jamila, Jamila, to ko ta hita waje ne ban sani ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Kai dai Bala wallahi kana da ban haushi da yawa.
A'a, to kuma me ne laifin me ne kuma yanzu haka?
Gashi kuma kana ta fama rafka sallama sai ka ce wani bako. Ni fa ban son haka nan.
Indo kenan. To shikenan dai. Ni dai yanzu wani albishir na zo miki da shi mai daɗin ji.
Ka bari dan Allah. To ba ni mai gidana in sha in ƙoshi.
Yawwa.
Allah dai ya sa ɗaya daga cikin burina ne ya cika. Ka san ni fa ba ni da burin da ya wuce kama albishirin zuwa Makka. Ko kuma in ji ɗiyata Jamila ta samu miji mai kuɗi, ko ba haka ba?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai haka ne fa. To amma fa ba da wani na zo miki ba yanzu. Shawara na yanke a karan kaina, kin san dai ni ɗan siyasa ne ko? To shi ne nake ganin ya kamata in tsaya takarar shugaban jam'iyya.
Kai amma dai Allah waddai, yanzu wannan ne albishirin? To a wace jam'iyyar?
Haba Inno, ke da ya kamata ki ƙarfafa min gwiwa kuma ki farin ciki, sai kuma ki gwale ni. Mai gidanki ne fa zai zama shugaban jam'iyya.
To faɗa za ka yi min? Ai bayani za ka yi min yadda zan gane. Kana nufin in ka zama shugaban jam'iyya za mu rinka samun kuɗi ta ko ina?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
To amma dai za ka bani muƙami ko?
Ba dole ba, ke ce fa first lady.
Ban gane ba, first leda?
A'a, haba Indo. Ai sunan mata mai mukami kenan. Kin san da yake da turanci na faɗa miki. Saboda mu bokon mu ta dace shi sa na baki gane ba, shi sa nace da ke first lady.
Da Allah kauce. Kana nufin dan ban yi boko ba ne shikenan? To alƙawalin da kan man na muƙami wa?
A, na alƙawari mana. Na ce in kin ji mukami ɗaya kenan, mukamai zan baki ma da yawa.
Ka ji awakan ga fa sun koma dawowa, sai da na ce Jamila ta ɗaure ma awakan ga shine ta hita ta tahiyarta. Tun ɗazu muka zagayen gida da su.
A'a. Yo, ai kin ga ma ga wani abu na a cikin roba sun miki fitari da shi. Menene a cikin ne ne?
Tambaya kake yi ko neman sani? Kai dai baka ganin abu ka yi shiru. To man shafawa ne mai tsada na sawo wa Jamila. An ce ana shafa man shafawa mai haske wanda yake ƙarawa mace kyau. Shi yasa ni je kasuwa ni so mata mai dan ta shafa ta yi hwari. Ka san masu kuɗi wasu sun son mace hwara.
Allahu akbar, Inno ta Malam Bala mai burin zama shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma duka.
Wai wai wai, in ka zama shugaban jam'iyya sunan wata unguwa.
Wai ita.
Wangal. Sunan wata unguwa.
Wai ita.
Wangal.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Kabiru.
Anti Fatima, ga dakakken yajin da kika ce in siyo miki, na siyo miki.
Yauwa, daman tun ɗazun na gama abincin, kai kaɗai nake jira in ɗora maka talla.
Daman na kagara ki fara ɗora min, idan na je idan an yo kwashe sai ki bani in cinye.
Kai wani irin dolo ne. Kabiru, waye faɗa maka so kake dama mu ringa kwashe?
Haka na ji wasu yara suna cewa idan suka je talla, idan suka je suka yi kwashe, shikenan sai a ba su sai su cinye. Ni ma isa nake so ki bani, idan kika bani na je idan aka yi kwashe sai ki bani sai in cinye.
To kaga ba haka ba ne, ka saki jiki ka yi min talla. Idan kullum muna yin ciniki zan ringa ɗaura maka. Kafin ka tafi zan baka abinci ka ci ka ƙoshi. Idan kuma ka dawo zan baka ladar tallanka.
Haka ne wallahi, shikenan bara maza maza ki fara ɗora min, nima yanzu in je in kai. Kin ga ina dawa daman na siyo asusu, kin ga sai in fara taro.
Shikenan Kabiru, bara in je in ɗauko, dama na ajiye a soro.
To anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Anti, me fari na ji kina sallallami?
Dabbobi sun cinye abincin saidawar.
Aiko lokacin da zan fita na ga awakin gidan su Inno suna shigowa cikin tsaure.
Tumakan gidan su Inno? Lalle ko yau za a yi tsiya. Ɗauko min mayafi na in je in same ta. Dan me za a rinka barin tumakai suna yawo a cikin gari su shigo har cikin gida su cinye min abinci, kuma yau na fara saidawa? Ɗauko min mayafi na in je in same ta.
Shugabanci.
Ranka ya daɗe, ni kuwa ina wakili ya shiga ne? Kwana biyu ban ji ɗuriyarsa ba.
Salama kenan. Ina ruwanki da wakili da kuma inda ya shiga? Ko kin ji wani labari ne a kansa?
A'a, ranka ya daɗe, babu abin da na ji.
To a tunda muke da ke baki taɓa mun tambaya irin wannan ba sai da dalili. Ki faɗa mun in kin ji wani abu ga ɗan uwana. Dan na ga kin to da ɗanki Magaji, abin da ban saba gani ba. Sai dai wani ya zo tadda wani ko kuma na kira ku tare.
Kwarai kwaran kai daɗe.
To gaskiya dai akwai dalili. To amma ni na san halinka ne ranka ya daɗe. Dan Allah kar ka ce za ka sa damuwa a ranka. Sannu.
Sannu ranka ya daɗe.
Ina jinki. Gaya min abin da ya faru da ɗan uwana. Bari ma tashi zaune.
A'a. Ai ba sai ka tashi ba ma, da ka kwanta ma sai in gaya maka.
Ai dole ne in tashi. Domin abin da ya shafi ɗan uwana za ki gaya min.
Ranka ya daɗe, Magaji ne ya zo min da magana game da wakili. Ya ce wakili ya kira shi ya ba shi wayarsa ya duba masa saƙon da aka turo masa ya karanta mishi. Ko da Magaji ya karɓi wayan nan ya buɗe, sai ya ga a cikin saƙon da ya karanta wai ana jira wakili ya kai kuɗi na bagwaman jaki da mata mazan zakara. Ranka ya daɗe, wannan ai ɓata ne.
Shi Magajin ne ya gaya miki wannan? Kai Magaji, haka ne?
Ranka ya daɗe, wannan magana tabbas ce. Domin shi ya kira ni ya ce na buɗe saƙon na karanta, kuma da na karanta na ga an ce kawo kuɗin bagwaman jaki da mata madan zakara.
Kai Magaji da nake ganin ka yaro mai hankali, za ka bi shirman maganganu irin na mata? Daga yau sai yau. Kada in ƙara jin wannan magana a bakinku. Domin wakili ɗan uwana ne, kuma ba a canjawa tuwo suna. Ni dai abin da nake so a wurinku shine ku yi min addu'a Allah ya bani lafiya.
Allah baka lafiya ranka ya daɗe. Allah huci zuciyarka.
Amma dai saboda Allah ranka ya daɗe, yanzu ni da kaina zan yi wa ɗan uwanka a ƙaharu.
Ban cikin masa ƙahar ba. Ni dai na da jaddada miki ne irin wannan kuskuren maganganun ki basu, wannan gutsurtsoma ne irin taku ta mata. Saboda haka daga yau in na sake jin irin wannan magana a wurinki, to zan ɓata miki da ke da ɗanki Magaji.
Mu sha daka mu sha gari, iya mu sha daka mu sha turmi. Ɗan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a, uwa adashi, wallahi na ji daɗin ganin ki a raina.
Inno, saboda me kenan?
Saboda kowa ganki ya ga gidan kuɗi. Kin gare ga kujera, zauna.
Yawwa, bismillahi. Wai dakan me kike yi ne haka da rana fatsar fatsar?
Wallahi sha'awar hura nika, shi yasa sai ni tattara ma kaina daka, kin gani nan ina ta fama.
A'a, ki ce yau za mu sha fura dakan, Inno.
Kin ga ba duk wannan ba, ya magana abun sun samu?
An haɗa, sun samu tsaf.
Wayyo Allah, daɗi kashe ni.
Ga su.
To bari in gidan ya.
Kirga.
Ɗaya, biyu, uku. Sun cika cicci cif 10,000.
Na dai ɗauki karan dashi na.
Har nawa?
Yanda aka saba ɗauka a na kowa mana.
Allah ya kai da moga harawa. Bari ki gani in tashi in adana su.
To ni zan tafi. Ni dai shawarar da zan baki Inno, ki samu wata 'yar kadara ki siya domin kuɗi ba sa ajiyuwa, ko 'yar sana'ar cikin gida ki fara.
Haka ne kuma? Wallahi ina jin daɗin shawarar ku. To yanzu dai bari in je in kawo miki hura.
To a wannan fura ai ba za ta wuce ni ba. Bari dai na shiga nan makotanku na fito na zo na karɓi furar.
To sai kin dawo.
Yawwa, to
Sai kin dawo hoki ho biyo. To na gode. To bari in aje da kanga in je in zauna in ci abinci. Ina yarinyar ta take? Jamila! Jamila!
Na'am.
Ɗauko mini abinci na.
A ina kika ajiye inna?
Kin manta inda naka aje abinci na ne?
To. Ke dai kullum wallahi sai ki dinga aje abinci a buɗe ga kuda sai sun gama yawo sannan ki ci.
Ke ni dai ba na abinci na da Allah, ina ruwanki.
Ina zan je gidan su Ladidi.
Wai ke ba ki gajiya da yawo? Kullum kina gidajen mutane, ke ba a zuwa gidan ku kullum sai kin je.
To ina yanzu zan dawo, ba wani daɗewa zan yi.
To wallahi ki sauri ki dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salamu dillaliya. To sannu da zuwa.
Hajiya Inno.
Hannu da zuwa. Ai amma da kalama kin gaji.
Ke dai bari.
Kin gaji.
Wa Allah.
Dillaliya kuma ta ina aka hito haka?
Ba dole in gaji ba yanda na karaɗe garin nan.
To zo ki ci abinci.
Ala abincin nan na ƙoshi.
A tun da ba ki cin abinci ga kunu nan ga kofi. Ɗauki ki kurɓa ki sha.
Gara dai kunun saboda ni dai bana wuce tayin kunun tsamiya.
To sha mana.
Bismillah. Inno? Gaskiya kunun nan yayi daɗi wallahi. Ya sha tsamiya ga kayan ƙanshi.
Ka kuma ki shanye man kunun dan da shi nake haɗa in na gama cin abinci.
Ya za a in shanye, bari dai in ɗan daɗa kurɓa. Kai. Ba dan ba dan ba to gashi. Subhanallahi.
A a a a ta haka?
Biki riƙe kofin da kyau ba gashi ya ɓare.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Ka to ya zaki ba rabo ba ne.
Shi nika son wallahi kin ga ko shi nika son in kin rage in ɗan sha sai cikin ya ɗago in ji na ƙoshi.
Wannan Inno shan kunu da kike ai sai ki shanye uwar kuɗin har da ki haɗa da riba.
Ke wa ya gaya miki zan shanye riba ta bayan kin san dogon burin nawa? Ai ni da babban buri na yanzu in haɗa kuɗi in je Makka. Yanzu haka uwar adashi ta kawo min zubi na.
Iye yayi. To kin ga tunda kin ɗauki adashin nan kamata ya ki siyar da tumakin nan naki ki haɗa ki siyi sa. Idan kika kiwata shi ya zama bajimi kika tashi sai da shi zaki yi mamakin yadda kuɗin ki za su zo a dunkule.
A a a a a dillaliya yanzu ai ba su arha, ba lokacin arha su ba ne.
Waye faɗa miki Inno? Ako yanzu suke arha. Saboda babu ciyawa rani ne, shine ma idan kika kiwata shi kika zo saida shi zaki mamakin abin da zaki samu.
To kin ji ni na hiso irin wagga maganar, bari in tashi yanzu in ɗauko maki. Bari in tashi.
To.
Bismillah ya Allah.
A'a, Salu, kai kake zuwa kogi a wannan lokacin? Ni ina ganin ma na yamma sosai.
Ai ni ma nan sako ne na ƙara so zan ba Garba. Dan Allah yana can dai ko?
Eh to gaskiya ba na ce ba, amma kamar shi na hango a zaune a gindin bishiyar can. Eh ka dai karasa. Ɗazu da safe kuma na ce kana ɗago min hannu a hanyar kasuwa ban ganka ba.
Ai ba.
Sai da Jamila ta gaya min na juyo kuma ina ɗaga ma hannun kai kuma ka riga ka tafi.
Eh wallahi ai ca ne su an gaba da budurwa hankali na kanta. Na ce bari in ƙyale ku.
Ba ita ce ba. Hanna Jamila ce kawar Hanne. Muke hirar mutum yadda ita.
Ai ban gane Jamila bace. Wallahi ban san ita bace. Da na iso mun gaisa.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan amma ta bi ƙarfi na. Ka san fa an ce babarta mai kuɗi za ta ba ƴarta. Saboda ka san shi uban kuma maza waje ne akwai a raɗe.
Amma gaskiya ka gama da baban Jamila nan.
Ai gaskiya na
In ko ka gan shi a waje yana kuri kai ka ce ya isa da gidansa.
Wallahi.
Kuma ko ƴan bai isa da ita ba.
Kuma ka san wani abu?
A'a.
Inno da kake ganin ta bala'i ce. Ga ta katuwa. Ba dole ma ya ji tsoronta ba.
Gaskiya.
Ka san ai ba sakwaciya ce. Sannan fa na aiki kanwata ta siyo min kunu. Da ta dawo take ban labarin cewa wai Bala ta samu yana damun kunun.
Eh.
Inno kuma tana tsaye a kansa tana ta masa masifa wai baya sauri. Kaji ba.
To Allah ya kyauta. Allah ya raba mu da zama akuyoyin rataye a gidajenmu.
Ai gara ka karasa dan kan Garban ya tujiran ka ko?
Shikenan, bari mu wuce, kada ka manta gobe za mu haɗu.
Au, eh, haka ne fa. To ba matsala, sai mun haɗu goban. Eh, ba matsala.
Sai ga ni ga ka.
To ya agai?
San na daɗe ina kama ka ko? Wai saboda kai wannan yarinya ne kake wulaƙanta ni.
Haba Iliya, to kuma me haka? Dan Allah ka matsa daga nan. Aje ka sha taban nan mai wari, sai kauri kake.
Ni nake wari?
Ni ina ruwana, ni na hana ta soka? Halinka ne ya ja maka.
Amma ka san dai yarinyar nan ƴar uwata ce ko? Kuma ka san tun muna yara aka gama maganar mu ko? To wallahi ina baka, ina maka kashe daga yau. Daga yau kan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, da mutum na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, to wallahi sai na kaddamar maka. Ya ji ko?
Aga Iliya, ni fa wannan ba damuwa ta bace. Tunda ta ce ba ta son ka karɓi da ita mana, dole ne? Kuma kai ka sani kai ba za ka hana ni zuwa gurin Hanna ba wallahi.
Ya kake sai ka rabu da ita wallahi, ka kada tambayi tarihi na. Tara ɗaya nake miƙa wallahi mutum ya rabu da
Iliya, kar ka ƙara duka na. Wallahi tallahi kar ka ƙara duka na. Ka san ba tsoron ka nake ji ba. Ha? Me kake wani daga adda? Me kake nufi to? Iliya, kar ka ƙara mangara ta. Ka bari. Ka san ba tsoron ka nake ji ba ko? Me kake wani fito da adda? Eh?
Wallahi sai ka rabu da ita. Ka gane ko?
Eh, ka sake ni. Kawai kai, ni ba zan kokowa da kai ba, wa bugagge kawai. Wai Allah, wai Allah, ka tsare ni. Wai Allah ya kafta mun adda.
Garba, Garba, zo nan.
Ya kafta mun adda, wayyo Allah.
Bismillah. Allah, kai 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 kai, jini yana zuba. Taimaka min miya ga tsimman na daure mishi.
Ah, wayyo Allah, ka faɗa ta.
Shugabanci mai daɗi sai an yi kishin mu. Shugabanni mai na kira ku kula da haƙƙinmu.
A nan muke muku sallama a cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafi daga MacArthur Foundation. Ku kasance a wannan tasha a wannan rana da lokaci domin jin wani sabon shirin shugabanci a mako na gaba. Marubuta Ibrahim B. Lawal, Zubairu Abdulrahman Kasim, Hajiya Lubaba Tiya'u, Muhammad Ino Shado, Faisal Suleiman, Sadiqa Habib. Ɗaukar sauti, Injiniya Bashir Abubakar Gumel, Ibrahim Isa Ibrahim. Tsara sauti, Emmanuel Ayuba. Kirkira da shiryawa, Abdulkarim Muhammad. Ba da umarni, Nasiru B. Muhammad.